بسم الله الرحمن الرحيم. كان الناس أمة واحدة فبعث الله النبيين مبشرين ومنذرين وأنزل معهم الكتاب بالحق ليحكم بين الناس فيما اختلفوا فيه، وما اختلف فيه إلا الذين أوتوه من بعد ما جاءتهم البينات بغيا بينهم، فهدى الله الذين آمنوا لما اختلفوا فيه من الحق بإذنه.
الله أكبر.
والله يهدي من يشاء إلى صراط مستقيم.
أعوذ بالله السميع العليم من الشيطان اللعين الرجيم، من همزه ونفخه ونفثه. بسم الله الرحمن الرحيم، والصلاة والسلام على سيدنا ومولانا محمد المبعوث رحمة للعالمين، الفاتح الخاتم، صلوات الله وسلامه عليه وعلى آله حق قدره ومقداره العظيم. إنما الأعمال بالنيات وإنما لكل امرئ ما نوى. Yan uwa masu albarka, kunzumi masoya sayyidina Rasulullahi sallallahu alaihi wa sallama, wayanda muke tare da su, wanda suke kallon mu a faɗin duniya ta kafar sadarwa, yau safiyar Litinin, la hawla wala quwwata, ha an yi 6 ga watan Ramadan, hijirar Annabi sallallahu alaihi wa sallam daga Makka zuwa Madina 1447, wanda ya daidai da 23 ga watan Fabrairu ko shi ma shekara ta 2026 miladiya. Daga dai wannan masallaci da Jami'ul Habib sallallahu alaihi wa alihi sallama da ke unguwar Rauda cikin birnin Kano, in Allah yarda za mu ci gaba da tattaunawa cikin ma'anar Alƙur'ani mai girma. Ina ga za ku haɗa wannan abin mujira na bismillah. Cewa kanan nasu na to Allah ya ce kanan nasu ummatan wahida fa ba'atha Allahu an-nabiyyina mubashirin wa munzirin wa anzala ma'ahum al-kitaba bil haqqi liyahkum bainan nas fi ma ikhtalafu fihi wa ma ikhtalafa fihi illa alladhina utuhu min ba'di ma ja'atuhum al-bayyinatu baghyan bainahum فهدى الله الذين آمنوا لما اختلفوا فيه من الحق بإذنه والله يهدي من يشاء إلى صراط مستقيم. كان الناس أمة واحدة. الله يتي متاني كان الناس أمة واحدة، mutane sun kasance al'umma ɗaya ne fil azal, al'umma ɗaya fil azal. Me kenan Allah ke nufi? Wace a'a, daga wa baffa minhuma rijalan kafiran wani sa'a Allah ke nufi, ko ka fitra, wato asalin kowa annabi Adamu ne in ka ɗauki ummatan wahida na jiki kenan. Amma anan Allah ta'ala yana magana na fitra ne, wato asalin kowa mutumin kirki, akan imani ɗaya Allah yake halittar mutane. Shine kullu mauludun yuladu alal fitrati, in ji manzon Allah. Dukkan abin haihuwa fa akan tafarki da ake yafarsa. To ina ake samun wannan mas'alar? Illa abwaihi, Sai dai wa? Sai dai iyayensa. Yi me? Yuhawwidanihi aw yunassiranihi aw yumajjisanihi. Su iyayen da suka haife shi su ne suke mai da shi ba Yahude, ko su mai da shi ba Nasare, ko su mai da shi ba Majusi. Amma duk wanda ya gani kanan nasu ummatan wahida, asali kowa mutumin ke musulmi ne. Wannan akan fitra kenan.
Haka ake haifar kowa. Duk wanda ya zo duniya, to ya zo ne a musulmin shi. Inda ake samun matsalar shi ne suwa suka haife shi. Wai bature ya ce, "Nobody born as criminal, but society making." Ba wanda ake haifa mutumin banza, inda aka haife shi yake mai da shi mutumin banza ko mutumin kirki ko. To ina gizon ke saka? Mutane suna kan tafarki guda ɗaya. Duk da haka, dan kasu bar wannan tafarkin, fa ba'athallahu nabiyina, sai Allah ya turo manzanninsa. Mubashirina, suna masu gaya musu in kun yi daidai ga aljanna. Wa munzirina, suna masu gargaɗin su in ba ku yi daidai ba, wallahi wuta za ku. Duk da haka in sun faɗa, ba lalle wani ya yadda ba. Na'am, Allah sai shi to ga hujja: wa anzala ma'ahumul kitaba bil haqqi liyahkuma bainan nas fi ma ikhtalafu fihi. Sai ya aiko su tare da littafi don wannan littafin ya yi hukunci na gaskiya a tsakanin mutane cikin abin da suka saɓani da shi. Wato duk da an haife ka mutumin kirki, hakan bai nufin za ka kauce hanya. Ɗan adam haka Allah ya yi shi. Ga shi tun asalinsa, in yaro ya tashi aka haife shi, aka ramakalla, ba sai yadda aka yi da shi ba, ashe lokacin mutumin kirki ne. Amma in ka fara girma fa, sanda yaro yake ƙarami za yi mar wa'azi a ce kar kai daidai ko kai daidai, na shi agunsa menene, komai daidai ne. Amma daga ran da mutum ya girma, sai ya kuma yana neman zamewa. Za ka ga ai ta yaban yaro, kai wani da tsatse ne, yaron nan mai hankali ne, yaron nan akwai kirki, kaza kaza kaza. Allah ya kiyaye. Sai a ankara kawai ya zama dan shaye-shaye. Sai a ankara, condition ne. Wani ya tafi makaranta wani guri, wani ya samu abokai a unguwa, wani kaza, sai ya ƙaurace wa Allah kuma. To ya za a ya dawo kan abin da aka ce? In kana ƙarami ba littafi ba alƙalami yake cako akan mutum, ba a rubuta ma lada, ba a rubuta ma alhaki, dan lokacin baka san komai ba, kawai kai duk abin da kai aka daidai kake. Sai dan adam in ya zo shekarun girma yana zama, to sai a ce yanzu alƙalami ya hau kanka. Me yasa shari'a ta hau kansa? Inda zai sata sai a yi kibar hannu, inda zai ƙazafi sai a yi mishi bulala, inda duk dai wani laifi da aka tanadi hukunci a kansa lokacin in ka girma a shekarun ka fa na yarinta ne, don wani lokaci bai isa aure ba, ba za a yi mara aure ba, amma alƙalami ya hau kansa, ya balaga ko shekara 18. Mafi yawan shekarun balaga kenan shi ne shekara 18, amma daga 15, 14 ma wani 16, 17 duk za a iya samun alƙalami ya hau kan mutum ta sauran hanyoyin da ake irga ake dubawa wanda ba na shekaru ba. Me nake so in ce? Ɗan adam duk yadda kai ga saninsa, sai ka jira wanda ya yi shi ya gaya maka waye shi. Waye shi? Shine Allah. Nan Allah ta'ala ya ce mutane asalinsu shiryayyu ne, na sai sun girma suke lalacewa. To amma can sai muka ji mala'iku, tunda Allah bai soke mutum a doron ƙasa, suna ataj'alu fiha may yufsidu fiha wa yasfiku dima'a wa nahnu nusabbihu bihamdika wa nuqaddisu lak. Allah, yanzu za ka je ka sanya a doron ƙasa wa'anda za su dinga barna a cikinta, suna zubar da jini, bayan mu muna yin duk abin da ka samu na ibada. Nusabbihu, muna tsarkake ka, tasbihi kenan ko, bihamdika, muna mai tahmidi, muna gode maka. Su ba lalle su gode ba. Wa nuqaddisu lak, muna tsarkake ka Allah, muna kaddasa girman ka, duk abin da ya cancance ka muna yi. Allah ya ce inni a'lamu ma la ta'lamuna, na sa abin da ba ku sani ba. Menene abin da ba sani ba?
Wa allama Adama al-asma'a kullaha thumma ardahum 'ala al-mala'ikati fa qala anbi'uni bi asma'i ha'ula'i in kuntum sadiqin. Tafsirin cikin gida. Wannan ha'ula'in suwaye a gurin? Na? Ha'ula'i. Da yawa zaka ji ana cewa ai an aradahum 'ala al-mala'ikati, me aka kawo, me kuke cewa mutala tafsiri? Manjagara ko su fatanya suka za, wai Allah ne zai yi wannan gwajin da fatanya ko? To ba mamaki, tunda yana la yastahi an yadra masalan ma ba'udatan ma fawqaha. Fatanya ko ai tafi sauro ko, amma ya fi ta amfani dan ita sai yadda aka yi da ita, in ba mai shi kuma sauro yana motsi yana komai. To su ai haulai, duk inda ka ji haulai jami'in mutane ne a gurin akarmakallah. Idan mun dawo gida sai a gaya mana a wannan gurin sayyidul wujudi ne sai Isa Fadima, sai Imam Ali, sai Al-Hassan da Hussein, su aka bijirowa da Annabi Adam cewa ba su labarin sunayen wa'annan.
sallallahu alaihi wasallam, Na'am.
Idan ka tara duk object da ke gurin nan kaf ɗinsu, in za ka ba su suna na jami'i, za ka nuna me za ka ce? Hadhihi. Ba za ka ce haula'i ba. Na? Amma mutane idan mu uku ne a gurin, me za ka ce? Ta haka jama'a ya kamata ko da mun je makaranta to mu dinga rarrabe abubuwa da za su yi ta hanyar yaren larabci da hankali. Ha'ula'in nan suwaye? Manzala ne, sai da Fadima ce, Imam Ali ne, Alhassan ne, Alhussein ne. Wa'annan su ne ha'ula'i. Hujjar Allah mafi girma kenan a doron ƙasa. Yanwa magana da na ɗauko har na zo nan shine dole Allah ne zai baka labarin waye mutum ko? Da Allah mu kula da irin maganganu da zan yi da kyau, saboda dukkaninmu mutane ne, amma ƙauracewa ɗabi'ar hankali da sanya nutsuwa da dagiya ta ɗan adam shine yakan sa kawai sai ga a'a wani mutum kai ba mutum ba, kai kana ɗabi'ar ɗan adam, shi kuma kana so dole sai ma ɗabi'ar mala'iku. Na kai ka manta, in wani ya manta sai ka ce dan me yasa ya manta? Kai kuskure, in wani ya kuskure ka ce dan me yasa ya kuskure? Dala ana fahimta na? Sai kai rauni, in wani ya rauni ka ce me yasa ya rauni? Sai ka zame, in wani ya zame ka ce me yasa ya zame? Allah ya sa mu fahimci wannan. Allah ya kai mutumtu. Na dole mu tambaye shi. Sai ya ce wa khuliqal insana da'ifa. Mun dan adam yana da rauni. Da haka rauni kenan sifar me? Sifar dan adam ce. Allah ya kai dan adam. Innal insana khuliqa idza massahu sharru wa idza massahu alkhairu. Ka san wannan zai taimake ka da Allah. Ba muna karatu ba ne dan mun ƙi, a'a muna so mu yi karatu shiga jikinmu da tarbiyya. Masoya manzo Allah
sallallahu alaihi wasallam.
Haka Allah ya dan adam. Dan adam duka hanni hakai har su har iyaye kenan da kakanninmu, ba wani dan adam da ke so a matsa masa. Bai so ka takura shi ka ce dole sai kai kaza ko dole kaza. Dan adam gaba ɗaya bai so a matsa masa. Allah ya sa fahimce ni. Na ba da misali ɗaya. Yanzu akwai wa'in a makaranta allo ana jarabawa na a islamiyya fa, amma ina ne aka firge karatu? Nan, saboda jaraba takurawa ce. Can kuma za su ke ka, sai kuma ka je can ka samu karatun da har wannan ya gama rayuwarsa ba zai same shi ba. Saboda Har yanzu akwai ƙasashen da system ɗinsu babu exam, kawai a koyar da kai ne, in ba gane ba bato ta hanya. Dan adam ba ya so a matsa mashi. Idza massahu sharru jazu'a, duk sanda sharri ya same shi sai ya me? Sai ka je yana raki. Kaina ne ke ciwo, wallahi haƙori na na gaji. Ga dan adam haka yake. In kaga mutum na raki kenan ɗabi'a sa dan adam yake. In kaga mutum bai so a matsa mashi, kace kai wani baya son mutane, a kai ma baka so. Kawai da za ku haɗa abin da kowa zai karu ne, sai ga ana haba haba da juna. Wa idza massahu alkhairu manu'a, in an sharri, in alheri same shi fa sai yanzu ɗin nan ba akwai ma'aikata ai. Wannan lecturer ne ko wannan malamin islamiyya ne, misali yake bayarwa, wannan ɗan kasuwa ne, wannan haka dai kowa, har da manyan ma'aikatan banki ma. Amma da Allah ka tabbata Allah barista nawa ne salaranki na akwai wanda zai faɗa maka na kana da kuɗi, eh mu je, to nawa ne a jikarki ko nawa ne a aljunka? Akwai wanda zai faɗa na in ba albashi ba kowa sai ya ji, amma an yi wa yake magana na in abinci ya tsada duk gari sai ya ɗauka, amma in ya sauka fa. Wannan ɗabi'ar ɗan adam kenan. Sai mu tambayi Allah, Allah ya kai mutum ana bi na ko? Na'am, hal antum mai tsayi? Sai ya ce mana zuyyina linnasi. Nan kam sai ka karanto zuyyina linnasi.
زين للناس حب الشهوات من النساء والبنين والقناطير المقنطرة من الذهب والفضة والخيل المسومة والأنعام والحرث.
To.
ذلك متاع الحياة الدنيا والله عنده حسن المآب.
Kaji, زين للناس حب الشهوات من النساء والبنين والقناطير المقنطرة من الذهب والفضة والخيل المسومة والأنعام والحرث ذلك متاع الحياة الدنيا والله عنده حسن المآب. Allah ya ce zuyyina lin-nas. Kaji dan adam ya aka yi shi. Karka ce kai dan wali ne ko waliyin ne, wallahi akar makalla wannan ayat ta kanka, dan Allah ke magana ba ni ba. Yace duk mutum yana son mace, namiji kenan. An ƙawata wato kace linnasi, ita macen ba a mutane take ba, a'a, irin wannan wakilci ne da namiji yake wa mace. An gane? Kawai sai kaga an shafe mace an tabbatar da namiji a gurin, ana nufin ai mace ma haka take. Walillahi al-izzatu walil mu'minina. Ina mu'mine mata kuma su ma suna ciki. To da haka yadda dan Allah ya dan adam shine mace na son namiji, namiji na buƙatar mace. Ina fata an gane. Duk ɗan adam haka yake. Karkace kai ai ni na ba ƴaƴana tarbiyya kaza kaza ba, a'a, dole ba haka Allah ya tsara ba. Shi wanda ya yi mace ne namijin ba haka ya ce yayi ba. Wal banina, sannan a yadda Allah ya yi ɗan adam yana son ƴaƴa. Karkace ai wane baya son haihuwa, ƙarya yake. Wata maslaha su ce a ɓoyi a ƙasan haka, amma yana so inda zai kai shekarun da ba a samu haihuwa ba, za a ga hankalinsa ya tashi. Na ko ka jini ya kalli kai wani ya ke son yaya, kai ma kana so don baka da su ne. Duk ɗan adam haka Allah ya ce yayi shi. Kai dawo wali ina zaka je? Ko akwai uzuri a waje? To bismillah. Shi ka san da an fara magana aure sai ga gudu. Shi riƙe tunanin ko a to an ci an ɗaure su ko? Wal banina kenan. Sai me? Wal qanatiril muqantarati, dukiya. A ce a samu dukiya mai hawa-hawa. Ina yanzu malamin talata fi daga waya ko yanzu haka akawo ɗinsa bai san iya abin da ya tara ba, amma da kuɗi za su ƙaru zai ga ɗan ya tafi nemo su. Min adh-dhahabi wal fiddati, na daga zinare da azurfa, wal khayl al musawwamati. Wannan zinare da azurfa wani sai ɗauka ai mata ne kare suke azo da su. Na a'a, to ai gwanda su ba suna bayyanawa. Amma wallahi yanzu in ka je Wasu mazajen yadda suke siyan gwal su ɓoye, mata ba sa siya, su ado suke da shi. Na amma namiji aka rakan ba muna bin kai da kai muka yawo kwanan da tsakan dare irin ba abin da ko ka ga gashi nan ukun dare malam, amma ga mazaje a cikin dazuzzuka suna haƙar zinare, ko shakka wani abu ba sai malam. Saboda shine duk wannan matsalar da muke shiga ta bandit mai janyo mana ba zinaran ba. To ɗan adam yana son wannan abin, in ji Allah. Sai alkhairul musawwama, abin hawa na alfarma. Shine in ka ce khairul, a'a, abin hawa kurbi na alfarma. Yau in kana da keke, duk lafiyarsa kana son wanda fi shi lafiya. Gobe kana son mai mashin, duk lafiyarsa, daga ran da kai sabo na sai ka ƙara jin wani karsashi a rayuwarka. Na balle mota kuma, mutum ya samu mota sai ya ji kamar da wahala yake. In yana hawa Belgium, ran da ya sai leda yaya kailul musawwamati ta zo, za ka ɗan adam ji zai kamar shi wani ɗan ƙaramin gwamnati ne mashi. Haka Allah ya ɗan adam. Annabi yana faɗa wani hadisi ko a irin wannan, yana daga cikin jin daɗin morewar ɗan adam guda uku. Sai ya ce baitun wasi'un, a ce Allah ya baka gida mai lawaci, ya zaka ji. Na biyu menene? Wa markabun salihun, ka sami abin hawa managarci malam, ya zaka ji? Gidanka ya yalwa, abin hawan ka ya samu nagarta. Da Allah ya kaji na? To sai ya ce a'a, har yanzu ba a cika ba tukunna. Sai an samu wa mar'atul la tabghi hubban an nafsihi wa malihi. Ka samu mace kuma, wato wacce biyar rabi da ke, ka samu mace wadda baka tsoron zata shi, okay, to wadda za ta iya cutar da kai ko ta cutar da dukiyarka. To shine wal khayl musawwama wal an'ami, dabbobi ko na kiwo ko na ci, dukkan dan adam yana so ya gan shi a ci sa zaga da sun shaƙi kuɗi sun shaƙa, sai ga mutum yayi can haka, a'a, kula da saba ga Allah ya fita da sassafe, wai ina yake zace a gidan gona yi. Ana zuwa sai kaga cewa me za a zuba? Al'an'ami wal harf, dabbobi da tsirrai. Allah sai ya ce maka zalika mata'ul hayatid dunya, wannan fa shine rayuwar jin daɗin rayuwar duniya. Wallahu indahu husnul ma'ab, amma kyakkyawan makoma tana gurin Allah. Wato kenan dan Allah ya ba wa mutum wa'annan abubuwan duka, yana da nisa, yana da Albanin, yana da na, yana da khailul musawwamati ko a'a Qanatirul muqantarati, yana da khailul musawwamati, yana da al'am, yana da alharth.
والقناطير.
Sai ka ci kai, wannan ya tara duniya da yawa, ya jira ba zai shiga aljanna ba. Ƙarya kace. Wallahu inda husnul ma'ab, kyakkyawan makoma tana gurin Allah, in ya ga dama sai bashi. Kai kuma da Allah ya ba wa duka wa'annan abubuwan, kar ka ɗauka wanda Allah bai bashi ba bai mata ba. Da haka yana zuwa lahira, wallahu inda husnul ma'ab, kyakkyawan makoma, yayi kwaɗayin kakka tsaya ka shiga kai kuma da wa'annan abun da Allah ya baka, ko bai baka ba ka dage sai ya baka. A'a, akwai kyakkyawan makoma, permanent life tana can gurin Allah. Yanzu da wa'annan ayoyi mun fahimci dan adam? Na? Mun fahimci dan adam? To duka haka Allah yi. Dan adam mutum ne zaluman jahulan, mai zalunta kansa, jahili, wato ba shi da ilimi. Haka Allah ya dan adam. Na? Ban ji ba.
إنا عرضنا الأمانة
Amma al-samawati wal ard ko wal jibala fa abayna an yahmilnaha wa ashfaqna minha wa hamalaha al insan innahu kana zaluman jahula.
والجبال
Haka Allah ya ce maka. To haka Allah ya dan adam.
Duk ɗan adam kenan zai iya ƙarya, duk ɗan adam zai iya daidai ko rashin daidai.
Na'am.
Tare da cewa asalinsa fitar shi an halicce shi ne da wasu kirki. To me ye maganin wannan? Na fata fahimce ni. Yanzu da muka taho za mu shigo nan, sai dai da ta tsaye da mu kusan sakan 100, sai da ce wallahi sai na tsaya. Ina kallo har mota suka taru wajen huɗu ko biyar a baya na baya na bai mun ba, amma wanda yake bin sa shi zai aji. Kuma wa'yan suna tuwa tana kasan safiya ne ana kai da makaranta, wani suna nan, wayan suna nan, wayan suna nan. Me ya taimake mu muka tsaya ba a yi karo ba? Ka ce danja na kenan wannan da bayan mu da yake hon, inda an daka tasa kawai wataƙila mun tafi mafi kankanta abin da faru shi ne ma har gize ma haɗa farko na ya aka yi muka samu nutsuwan da muka tafi lafiya shi ne control. Na fata an gane. To ɗan adam a duk yadda yake, in ka baki shi kaɗansa, musamman babba, zai aikata ba daidai ba. To Allah me maganin wannan? Shine fa ba'atha Allahu an-nabiyina mubashirin wa munzirin.
Na'am.
Sai Allah ya aiko manzanni mubashirin, suna masu bishara. Idan yau a ce za mu gina gida da block ba pillars, me zai faru? Zai cracking ko wani lokaci, ko zai iya zubewa ko ya lalace. Amma me zai ba wa wannan ginin garkuwa? Na shi ne pillars. To su annabawa su ne pillars, su hana wannan ginin girgidewa. Da haka ɗan adam a yadda Allah ya yi shi duniya kawai gurɓatacce, su wa'annan manzannin su ne za su zo mashi. A to su ma ko haka Allah ya bashi? A'a, in kai daidai ga inda za ka je, za su gaya maka. In kai ba daidai ba ga makomarka. Allah ya saka fahimta. In kai ƙarya, wuta. In kai gaskiya, aljanna. Na in kai kasuwanci me aljanna. In ka ci riba, wuta. Allah ya sa fahimce ni.
Na'am.
Shi ne mubashiri da munziri. Duk da haka Allah bai basu ba. Wa anzala ma'ahum alkitaba bil haqqi, sai ya aiko tare da su littafi na gaskiya, bil gaskiya. Wa bil haqqi anzalnahu
Bil haqqi nazal.
Da gaskiya muka saukar da shi, kuma da gaskiya ya sauka. Me ya amfani littafin nan? Da ya hukuma bainan nas fi makhtalafu fi, dan su yi wa mutane hukunci cikin abin da suka yi saɓani a cikin shi. Na yanzu da babu annaba ko da ba hukunci, kawai in na ga motar Malam Ibrahim ta burge ni, sai ya ɗauki makullin motar sanje in shiga in tafiya ta. Na san in na fi ƙarfinsa ba abin da zai faru. Na musamman a ce ina da 'ya'ya masu jin ƙarfi a jika, ko mutanen unguwarmu suna goyon bayana na, ko na san wani shugaba a gwamnati, ko sai tafiya. Amma me zai hana ni yin wannan? An gane? Wa anzala ma'ahum alkitaba bil haqqi liyahkuma bayna nas fi ma ikhtalafu. Dan an gane? Shugaba na faɗi a wani hadisi, law yu'an nas bi da'awahum, sai ce me? Ladda'a rijal amwal qaumin, lakin al-bayyinatu ala al-mudda'i wal yaminu ala man ankara. Da a ce duk abin da mutane suka yi da'awa za a ba su, da ana ba wa mutane duk abin da suka yi da'awa, to da wasu mutane sun yi da'awar dukiyoyin wasu mutane. Kawai in na ga dama sai in zo in ce kawai ma tafi kotu ma, in ce alƙali kawai ina bin gusuri miliyan 5, ai ta yi kaɗan, miliyan 5 ko da kai mai kuɗi. Eh, ina zuwa shi ke sai ɗauka bani. A'a, albayyinatu ala al-mudda'i, bai ƙara ya zo shi na me shi da an baka ga rubutu da sa hannun shi.
An yi a gaban wani da wani da wani. Shi kuma ya zai kare kansa? Wal yaminu ala man ankara. In ya dage ba ya batu rantsi ga Qur'ani. Misali da ke bayarwa, ladda rijal amwalahum. Wa'annan annabawa su aikin su kenan. Sai za ka ga cewa har yanzu a da lokacin duniya tana da hankali, matuƙar za ka zama halifan annabi Sallallahu alaihi wasallam, to dole ne kowa fahimta shari'a.
Sallallahu alaihi wasallam.
Na ce halifan annabi na nufin sarakuna, halifa annabi na nufin alƙalai, in na ce halifan annabi ina nufin malamai ko limamai, duk halifofin manzan Allah ne.
Sallallahu.
To amma a da sanda da hankali, halifa shine sarki, halifa shine alƙali, halifa shine Limami.
Limami.
Duk shi Ibrahim yau mai nan wanda yasa duniya ta yi Imam Ali sarauta ta yi irin wannan. So tashi zai yi hukuncinsa, za ka sha mamaki. Dole ne annabi ya zama yana da wato ga littafin hannun shi da Allah ta'ala ya saukar. Yanzu duk mun san menene hukuncin zina. Na in ba ka da aure, na ai maka ne. In kana da aure, ai maka ne. Na yau duk da ayar babu ita ko mun karanta a baya a nan ina ganin wannan magana. Ash-shaykhu wash-shaykhatu idza zana ya farjuhuma batan nakala min Allah wallahu azizun hakim. Babu aya mansukhatu tilawa hadith. Idan kai sata fa, a yanke maka hannu. In kai kazafi fa, a yi maka ne na bulala. So duk irin wannan hukunce hukunce na duniya ke akwai kuma hukuncin lahira. Ina fata an gane. Allah ya ba mu dacewa.
Amin.
Na ɗauko mu Imam Ali. Kai na ɗan tsaki ne, ina so mu ɗan taɓa Imam kaɗan. Na je wani wuri da ake tuka, wato kotun koli a masallacin shi a Kufa, ƙasar Iraki, inda imam yake zama ya hukunci. Wato in kana karanta irin hukunce-hukunce imam, sai ka ga a duniya bai kamata ma bayan manzan Allah wani ya magana bayan Imam. Mun kuma san inda abubuwa suka dinga faruwa, misali bayan faɗin shugaba ko sallallahu alaihi wa sallam.
Sallallahu
Kamar misali matar da aka kawo ta aka ce ta haihu wata 6, na ta haihu wata 6 da aure, to ta za a yi wata 6? Kaga wannan dole ma a yi mata bulala, dole ma kai a je, duk da hukunci ne zai tabbatar wani ta yi zina kafin ta aure. Ina fata an gane. To da haka hukuncin bulala ne, kuma sai aka zartar da hukuncin jefe. Aka an taho za a jefe ta, ba ya taho shi, wai me za a yi? Aka ce ai kaji kaji abin da ke ya ce an koma gurin halifa za mu sai da nan. Aka dawo, halifa ya ce mashi ka ja musu da makayi. Sai ce ai ana haihuwa wata 6. Haihuwa, ya ce ana haihuwa wata 6 mana. Ta yaya? Imam ya ce a Ƙur'ani Allah ta'ala ya gaya mana wa hamluhu wa fisaluhu 30 shahr, daga ɗaukar ciki zuwa yaye wata nawa?
30.
30. Wata 30, shekara 2 da wata 6, shi wata 30 ko wata 24, shekara 2 wata 6, kuma in ka haɗa da 24 kai zai zama mai 30.
30.
Sai ya ce to kuma sai muka ji Allah yana wal walidatu yurdi'na auladahunna hawlayn kamilayn liman arada an yutimma rida'a. Ita uwa, uwa tana shayar da abin shayarwarta shekara 2 cikakku ga wacce take so ta cika shayarwarta. Sai ya ce to a cikin wata 30 da Allah ya ce tun daga ɗaukan ciki, wa hamluhu wa fisaluhu 30 shahra, daga ɗaukan ciki har zuwa yaye wata 30 ne, sai muka cire wata 24 na shayarwa.
Shekara biyu.
Sauran wata nawa? Yace shi ne shayarwa cikin.
Ya ƙara lafiya.
Haji irin abin da yake.
Ya Imam.
Na Kuma duka gasar na hukunci da ake ta magana na talaqta hinin ɗin nan, wanda ce ya sake matarsa hin ko ya je gurin Abubakar ya ce ai shikenan kai da ta har abada. Ya je, amma ana zo Imam Ali me ya ce? Yaushe ka sake ta? Ya ce da yaushe? Da safe. Ya ce bayan magarba ka je ka da kayan. Wa subhanallah hina tumsuna wa hina Da haka hina tana nufin safe.
tusbihun.
Irin wannan abin. To irin haka ne an taɓa kawo wato irin wani kes kamar shi. Mutane ne suka yi tafiya su uku, ɗaya a cikinsu mai kuɗi ne, biyu kuma ba su da kuɗi sosai. Don haka da suka bushi iska kawai sai suka kashe kuɗin, suka rabe kuɗin tsakaninsu. Bayan wani lokaci suka dawo da rigarsa suka ce ai ba Allah nan, ba Allah nan ya rasu. Mashi su dawo. Suka ce ai ba Allah nan ya rasu. Me ya faru? Suka ce ai rashin lafiya yayi tai har Allah ya mara rasuwa. Rashin lafiya eh. Imam ya'yansa suka ce to ina dukiyarsa? Suka ce ai ta kai zuwa magani yayi. Babban ɗansa bai nutsu ba sai kai ƙara wurin Imam Ali.
Na'am.
Ana zuwa gurin Imam sai ya kira su, ya ce ku ji tsoron Allah, faɗa mai na kuɗinsa. Suka yi rantsuwa suka ce wallahi abin da suka faɗa shi ne gaskiya. Sai ya ce da kai ka ji za ka iya haƙura? Ya ce ba za mu haƙura sai sun biya mu, wani yadda ba gaskiya. Sai ya ce to tashi. Ja. Aka kai su wani guri daban. Sai ya ce a ɗauko mutum ɗaya. Yau za mu yi hukunci yadda gidan Allah. Ya hau katal ƙabanin sai ya zauna. Ana shigowa da ɗaya. Imam ya ce ina so ka bar labari tun daga farko ta har zuwa ƙarshen dawa. Su kuma kayan da sabbin mutane suke gurin da yawa. Sai ce da ya gama sai ya kabara ko? Aka ce to shi kenan. Ya fara ƙarya da gaskiya, tiryan tiryan an yi kaza, an yi ƙarya da gaskiya ba. Yana zuwa ƙarshe gaba da aka da kabara Allahu Akbar. Da haka waɗanda suke can a ɓoye, waɗanda yake can a ɓoye, a su uku ne mutane, mutum biyu aka aje, shi su huɗu suke tafiya. Da haka mutum biyu suna can ko sai suka jikinsa sai suka ɗauka cewa ai wanda ya tona musu asiri. Kabbarar da aka kaji lokaci sai aka zo da biyu. Ma wata ne shi to kai ma gaskiya za ka faɗa ko za ka ci gaba da sai ce wallahi ba gaskiya zan faɗa. Sai ce to bismillah. Sai ce mun fita kaza, an yi kaza, an yi kaza, wani ne ka shawara mu kashe shi, ni ba ma so a kashe shi ba, kaza kaza.
Magana ta fito.
Kawai yana gaba sai kabbara. Kaga tun ana biyu gaskiya ta fito. Wannan shi ne irin hikimomi ma. Kuma har za ka gaba wai misali wanda ina ga daga shi sai mu iyali haka ba su da karatu. Ma ba ya gane ba. Wato wasu taɓa zuwa su biyu ne malam taba.
Na'am.
Ɗaya yana da gurasa biyar. An kula? Ɗaya yana da gurasa guda. Nawa kenan? Takwas ko? Na? Za su ci sai suka ga cewa wannan tasa biyar wannan uku, suka ce to mu haɗa mana me ya ga mu ci gaba ɗaya. Sai suka haɗa suka yi yaga. Za su fara ci sai wani ya zo. Sai ya ce musu da Allah ko in zauna in ci tare da ku? Suka ce ba zauna. Ai tsawon mai tsire ne kafi talata. Abincin mutum kina da mutum biyu na isa mutum. Suka ce ashe mai kuɗi yana gama sai ɗauko dinari 8. Sai ce gurasa mu guda nawa ce? Sai takwas ce. Sai ce gashi na baka na biya ku. An gani? Sai ya tafiyarsa. Wannan mai gurasa biyar sai ya ɗauki zinare 5 sai ya ba mai gurasa uku zinare. Sai ya ce na ibina kai magana. Mai zinare mai gurasa uku sai ce Allah ya biya. Ai tun da ca aka yi sarauta ba ca ya mara ca ya biya. Ai shi da Allah ka tafi sai araba huɗu.
Na'am.
Shi ko ya ce bai zama shi ba. Kawai sai ya tafi gidan ma ba shi labari ya ce kuma so ne ke yi hukunci. Eh.
Sai ya ce so nake a yi hukunci. Sai ya ce ka yi haƙuri karɓo hukunci. Sai ya ce a'a, shi dai a yi hukunci. Sai ce in aka yi hukunci ba lallai ka samu hukunci. Sai ce shi dai a yi. Sai ce to shi kenan. Gurasan nawa ce gaba ɗaya? Suka ce takwas ce. To waye fi ci a cikin ce? Duk mun ci daidai mu. An gani? Duka mun ci daidai. To mu kaddara takwas sau biyu nawa kenan?
16.
A eh, takwas sau biyu 16 ko?
Na'am.
Na sannan ga ta wancan mutumin da ya tafi, shi ma mukaddara shi takwas, nawa kenan?
24.
Na 20 da nawa? Da huɗu ko? Kai ka ci, shi ma ya ci, shi ma wancan ya ci. To wancan ya ci takwas ɗinsa, ya biya nasa ko? Haka ne ko? Kai ma ka ci takwas, saura nawa?
Takwas.
Na saura nawa?
Takwas.
Shi ma wannan ya ci takwas, saura nawa? Babu kuɗi ko? To mu dawo lissafi. Imam sai ce da aka haɗa gurasa guri guda, ta uku maraba uku ta zama tara, tasa biyar maraba uku ta zama nawa?
15.
An gani? Tunda su uku ne, uku sau biyar sau uku 15, uku sau uku nawa?
Tara.
Kai a taka wancan ya ci uku. Ina fata an gane. An gane mai tafi? Yawwa. To 15 ita ce ta wancan, kai kuma taka nawa?
Tara.
Na?
Tara.
Tara. To shi tasa 15, a 15 ya ci takwas, saura nawa? Saura bakwai.
Saura bakwai haka.
Na saura bakwai. Kai kuma a taka tara ka ci takwas, saura nawa?
Saura ɗaya.
Saura ɗaya. Da haka shi yana da zinare bakwai, kai kuma kana da ɗaya. An gane? To irin wayannan ake har da koyar raini hankali ba za ku ko iya kaji za ka ana mishi. Wani ya taɓa zuwa wai ya kawo ƙara, wai ya farki da wani yana saduwa da mace. Mafarki ya nan ba ka ci. Wani biyu da nan ba ka. Wai yana saduwa da mace mafarki kuma ya zo ya kakara, sai ce me kake so a ma? So yake a yi maka hanci. Imam sai bar shi ce to a je a nemo shi. Aka zo da mutum ya ce kaji kaji abin da wani mafarki ya ce ni ina na san ma matar shi ba ne. Sai ce a ya ce sai an maka haji. To wallahi sai an yi maka haji. Sai ce to shikenan mu je rana. Aka je rana, ya ce kai tsaye a rana. Shi wanda yake ya tsaya sai ido ta bayyana kenan ko. Imam sai ba wancan guda ci da ba ta aure ne ci to a zane ido sa. Ya ce a ido ba ce to ai kuma ba shi gani ido sa ne sai ba ka bayyana zai. Irin waɗannan abubuwan shi ne ya ko bayanan nasu fi matsalafu Fihi.
fihi.
To annabawan Allah ana ba su bayan littafin da kuma wasu waƙoƙin abubuwa. Yanzu kai tsaye wanda ya sata za ka yi ke hannu, wanda ya zina bai da aure ka bar bulala, in ya da aure ka jefe shi, wanda ya ƙarfi ga wanda duk irin wa'annan komai ne da hukunci akwai ko. To amma akwai abubuwan da su dinga faruwa wanda shi kuma al-hikma, al-kitab wal hikima ne da ko hikimomi da Allah zai ba su, su ne za su warware wa'annan matsaloli. Ina fata an fahimce ni. Amin da lafiyar jikin manzo Allah. Fi ma ikhtalafa fihi wa ma ikhtalafa fihi illa alladhina utuhu min ba'di ma ja'atuhum al-bayyinat baghyan bainahum. Ba wanda suke saɓani ko suke canzawa daga abin da Allah ya sauka sai wanda an taɓa ba su littafi, bayyanannun hujjoji sun zo musu, amma sai kaga kuma sun juya baya, wato sun fannare wa Allah suna sani baghyan bainahum, ai bagayan bainahum, wato saboda hassada da suke wa waɗanda suke imani. Har kullum za ka ga cewa mun karanta a baya, alladhina atainahum alkitaba ya'rifunahu kama ya'rifuna abna'ahum. Sun sani cewa wannan abin da kuke kai gaskiya ne, amma hassada ku suke yi. Dan me yasa annabi ya fito a cikin su ba? Dan me yasa ku ne farko da suka fara masa?
Me yasa kuna talakawa ku ne a gaba gaban Annabi sallallahu alaihi wasallam ko? Mun karanta kissar Abu Sufyan a nan gurin da ya ma sunan shi Bilal bin Rabah ko? Da Abu Sufyan bin Harbi. Abu Sufyan da ya zo ya ga Bilal a gaban manzon Allah, me yake cewa? Hal balaga hadha al-abd al-aswad ma ara? Yanzu mukamin wannan bakin bawan ne hai kai abin da nake gani. Da haka wannan abin ne yake motsa zuciyar, sai ga cewa mutum kawai shi ba zai yi ibada da Allah. Shi ne bagin bainahu. Fa hada Allahu alladhina amanu lima ikhtalafu fihi min al-haqqi bi idni. Wannan ga sai Allah subhanahu ta'ala ya shiryar da waɗanda suka yi imani daga abin da game da abin da suka yi saɓani cikinsa na gaskiya, amma bi da izinin Allah. Wallahu yahdi man yasha'u ila siratin mustaqim. Allah yana shirye da wanda ya ga dama ne zuwa tafarki mai daidaici. Al-hidayah. Al-hidayah. Allah yake magana. Kuma zai ce fa hadallahu alladhina amanu. To wanda ya riga ya imani kuma wani shari'a yake buƙata yanzu? Na yana buƙatar shari'a. Duk nan ba mu'mini ba ne mu, amma da mahaifiya ya Allah ya shirya mana. Na mu ma iyayen mana addu'a Allah ya shirye mu. Shine kana da imanin ma, amma za ka ga gaskiya karara ka kauce mata. Yau waɗanda ake rigima da su ma gaba ɗaya ga masu imanin ne. Mai imani ne zai ɗauki makami, ɗan siyasa ya tura shi je kashe ɗan uwansa musulmi. Na mai imani ke toye mudu, mai imani ke rage yaji gurin au, mai imani ke siyar da jabin tayil a matsayin original. Misali nake bayarwa da irin sana'o'in. Mai imani ke tauye lita a gidan mai. Duk ko masu imanin ne. Idan har Allah bai baka waccan shari'ar da ya ce ba, wallahi billahi azim akwai matsala. Yanzu da muna magana da wani mai kuɗi a nan ba jima, wani magana ne shi sai ke ce mun shi in ya je Lagos, sai ka san Lagos, ya ce akwai eriyoyi da dole sai ka amfani da mashin ko da ya ce to shi in ya tsaya a wannan wurin, ya ce kawai jira yake ga mashin da mutum shi Ibrahim. Ya ce ya tabbatar ba za ta ci shi. Ya ce saboda su fai masa. Wato kenan bayan huda sun samu rushidu.
Na'am.
Imani shari'a ne, amma kana buƙatar wata shari'a shine ka wanke nafsunka. Inna nafsa la'ammaratu bisu'i.
Illa
Ita ke sa ka je ke taiwa ne ba. Shine bi idnihi din illa man rahima.
Man rabbi.
Sai wanda Allah ya yi wa rahama. Amma duk kayi imanin, amma kuma sai ga cewa a to wanda ake kawo gaban Annabi sallallahu alaihi wasallam sun yi sha giya ko sun yi zina ko sun yi sata, ai musu hukunci dan a ba mu misali da su. In ka zage su dan wata da ke sabon annabi ba shiryayyu ba ne, sun yi imani, amma me suke buƙata? Shirya. A cikin imanin naka dole kullum ka roki Allah ya shirya ka. Ina fata gane. Je mu karanta addu'a Sayyidina Abubakar, rabbana la tuzigh qulubana ba'da idh hadaytana wa hab lana min ladunka rahma innaka antal wahhab. To da ka shirya kai imani, ai shikenan kuma sai a sake ka. A'a, sai an ruko ka kuma an ci gaba da monitor rayuwarka daga ka ga nan imani ne wannan yana nufin kafirci ba, ko da ka imani to kar yi nan gurin kafirci, akwai kafirci, kar ka yi nan gurin akwai halaka, kar ka yi nan gurin hanyar wuta ce, kar ka yi nan gurin. Ina fata an gane. In kuma ka ki ganewa da irshadu wal bayan, to akwai alaka hukunci. Me muka rasa a Najeriya da ta iyawa? Ai hukunci. Dama lalacewa al'umma guda da aka kare ta, idan mawadaci ko mawadaci a cikin su yi laifi sai a bashi, idan makaskanci laifi kuma sai a hukunta shi. Ba haka muke ba?
Kai.
Haka ake yanzu. Kawai in ka fi mutum kafa kai, wani bawan Allah yana gaya mu, yace shi fa a Najeriya mai gaskiya bai fiye nasara a kotu. Na ce inna lillahi, ce wallahi tallahi, saboda wanda bai da gaskiya ya fi kafa ya kama ya cin hanci ya kaza ya kaza. Da haka kawai sai ga ka takama da gaskiyar ka a zauna ba a karɓa ko sai daga rum. Wani da ya zo da na ba da misali, shi ma'aikacin correctional service ne, yana yin gaya wani a cikin birsin din, in ya ga sun taho, su ne ma'aikata da yi a cikin su suna gadin ma'aikata. Kaga masu marasa laifi suna gadin masu laifi kenan a ƙa'ida. Shi wancan din yana cikin ɗorin sai ya dariya, Ce Allah ka iya. Ce wai mene ne kake magana? Ce a kawai sai in ga waɗanda ya kamata a ce su ne a kullum muna tsare su, wai su ke tsare mu su kuma. Ce kai me zai ce wallahi na yi imanin laifin da wani ku zai aikata ni ba zan iya. Amma yau gashi mu ne a tsare kuke gadi, ko kuma Allah ya sake ko ku ne masu gadi. Irin halin da ake ciki kenan. Mu dawo kan maganar mu.
Na'am.
Shirya kala biyu ce. Akwai al-irshad wal bayan. Al-irshad wal bayan ya take ga iyaye, ga malamai, ga masu unguwanni, da sarakuna, da alƙalai, da 'yan sanda, da duk wanda alhakin kula da al'umma yake kansa. Wannan irshad wal bayan din wajibi ne. Na farko mu ce iyaye, ko tunda ai ba a samun al'umma sai an haihu. Sai ka ɗauki magana sai da Umar bin Khattab, ko da wani ya kawo mishi ɗansa ya yi laifi, ce kai duk abin da ka san Allah ya hana ba abin da ya rana ba. Ina so abin a jimlace ne, sai an ɗauko wannan kisa kar mu ta yawo wajen ba da misali. Duk abin da Allah ya hana ya aikata. Sai da na Umar ya dinga dukan yaron da sanda, yaron yana ihu. Da ya gama ya neman faɗa, sai ya ce ina da tambaya. Ce menene tambayar ka? Ce shin ɗa bai da haƙƙi akan iyayensa, akan mahaifinsa? Ya ce yana da shi. A kula da wannan al-irshad wal bayan akan iyaye haƙƙi huɗu ne. Sai ya ce menene haƙoƙi? Ya ce na ɗaya, ka aura masa uwa ta gar ta haife shi, uwa mutu ne kirki. Na biyu shine in an haife shi ka samu suna mai kyau, ba irin sunan zamani ba kawai duk abin da ya ga dama da ka je wa daɗi wani sai ka yi mai ka saka ko da ɗauki wa a waya sunan kakana ne wani a karam Allah. Mafi kyawun suna sunan ne gida.
Sallallahu alaihi wasallam.
Duk wanda za ka sa sunan sa wallahi bai sai na manzon Allah. Kuma za ka sa da manzon Allah.
Sallallahu alaihi wasallam.
Eh, kuma ka girmama sunan. Idan sabaitumul walada akrimu fa akrimu wa awsa'u lahu thumma la lahu wajhan la tuqabilu lahu wajhan. Ku girmama shi. Na uku, ka sa shi a makaranta. Na huɗu, in kana da iko ya girma kai ma. Da Allah muna tuna dai farkon shi ko da cewa ɗa yana duk mai girma, duk masaurayi yana buƙata. Kafin da muka fara wancan gabatarwa a san waye ɗan adam. Yaron sai ya ce to ni duk a wani abubuwan ba ya da wani kuɗi ba. Na farko, mahaifiya ta kawo ce a titi ya aure ta. Na biyu, bai samu suna mai kyau ba, don suna na kufash jemagi. Na uku, bai taɓa kai da makaranta ba, yana biyu bai makaranta ba. To daga nan sai faɗan ya tashi daga kan ɗan da kuma kan Lifa yana sai kun tsaya da shi gaban Allah. Sai kun tsaya da shi gaban Allah. Kenan in ba a samu wannan ba, ba za ka sa rai da wancan ba. At-tawfiq wal qabul shine kaso na biyu. Shine inna Allah yahdi man yasha ila siratal mustaqim. Allah yana shiryar da wanda yake so ya zuwa tafarki madaidaici. Wannan shirye sannan ta Allah ta. A'a, ba yadda za a saki mutane. Mutum ya sata a keke ma ya kashe wani da ɗan siyasa ya fushi iska kawai sai ya je ya ce kai wani ba ma adadin mutane ne ba, mutane da yawa ya kashe, sai a ce a fito da shi ba ya bashi amnesty a wanke shi. Ta yaya za a yi jama'a su zauna lafiya? Na ba zai yiwu ba. Ya baro matakin farko ya zo na biyu wanda al'umma ko wance society ne zai hukunta shi, mahukunta, alƙalai ko sarakuna ko hakimai. Yanzu aiki ya da hannu. In mutum ya yi a yanke mahukuncin kisa, in kisa yi ko in kuka ƙi, ya za a haɗu mata zauna lafiya? Ba zai yiwu ba. In kuna so a zauna lafiya, to sai da haƙoƙi ko haddodin Allah akan duk wanda ya cancanta a yi wa haddi.
Sai kaga al'umma ta zauna lafiya.
Gaskiya ne.
Ai muna zuwa garuruwa, wasu na musulmi, wasu ba na musulmi na wasu. Wallahi in ka zura kai da su, wannan ka fi tsoron Allah. Amma me yasa ba su aikata ba daidai ba? Saboda in suke za a yi musu hukunci.
Na'am.
Kana tafiya da mutum a tsorace kai ya tsallaka layi, kamar yadda muke violating dokoki, hatta traffic, ƙoƙari kake wai kai sauri ka wuce. Ai kai kana gani a Saudiya, kana tsallaka yau za kamar da su wajen, sai dai ka ce sai ka biya, ko tukin banza kai sai ka biya. To da irin wannan kana ga ba za mu zauna lafiya ba na? To shi ne haka ƴan uwa, akwai ayoyin da yawa wayanda ake fahimta su ba daidai ba, ko ce muke fahimta su ba daidai ba. Da an ce innaka la tahdi man ahbabta walakin Allah yahdi man yasha, sai ka mutum ya tsaya da tukun babban, wannan ana nufin a'a, ba da baki ake gyara kadai ba, actions ne, actions ne. Kai kana son shiryan, to fara auren mace ta gari. Ina fata gane, bayan ka zama nagari. Amma in baka zama nagari ba kuma, Afirka da sauran gyara.
Allah ƙara ma sani.
Amin.
Allah ya ba mu dacewa. To sai muka ci bayan wannan rushudu din, bayan wannan huda din, sai shirya ta biyu shi ne rushudu.
Na'am.
Ita kuma ita ke ba da zaman lafiya da kwanciyar hankali. Ya za a same ta? Ko ma kissar Annabi Musa da Khidir, me ya ce mashi da suka haɗu? Karanto aya.
نعم. قال موسى.
قال له موسى.
قال له موسى.
قال له موسى،
نعم. قال له موسى هل أتبعك على
an tu'allimani
على أن تعلمني ما لم مما علمت رشدا.
Yayi wani shi ma.
نعم. قال إنك لن تستطيع معي صبرا وكيف تصبر على ما لم تحط به خبرا. قال ستجدني إن شاء الله صابرا ولا أعصي لك أمرا.
Ya ƙwace kuma ya tafi ya dawo. Eh, ka san wato Qur'ani kishi ne da shi. Allah fa. Annabi Musa sai ya ce da Khidir, ina so ni me biyayya taka da zan yi shi ne an tu'allimani mimma ullimta rushda. Da Allah, Khidir ba annabi ba ne, Annabi Musa annabi. Khidir ba manzo ba ne, Annabi Musa manzo ne. Khidir baya cikin ulul azmi, Annabi Musa na ciki. Khidir ba kalimullahi ba ne, wannan na zance da.
Na'am.
Amma wanda yake da wayancan mukamomin yau kuma yana ci a ba tarbiyya, ya haɗu da waliyin Allah. A fahimci wannan?
Na'am.
Da aka tashi yin tarbiyyar kuma, duk abin da aka yi sabanin hankali ne.
La ilaha illallah.
Duka sabanin hankali ne. Na farko mai aka fara aka kalla? Bayan ya gaya masu cewa ba zan saba maka ba, duk umarnin da kai mu za ka same ni sajini sabiran wala asila ka amra, za ka same ni mai haƙuri ko ba zan taɓa saba ma ba. Da aka tashi sai aka bar imtihani. Na farko suka hau me?
أما السفينة.
Suka hau jirgin ruwa.
أما السفينة.
Wannan kana Hatta idan
فانطلق. ركب في السفينة.
Suka tafi, suka shiga jirgin ruwa. Kiɗa ya mafasa jirgin ruwa. Da Allah, a zahiri masa jirgin ruwa ba zalunci ba. Har kawai ka hau mota ka rage ma hanya, daga rage hanya kawai ka ɗauki ka fara zan yi na. Amma shi wancan akan rushudu yake.
Na'am.
Wannan shi kuma akan huda yake. Da haka Allah yana tsinkayar da zuciyar wanda yake kan rushudu. La ilaha illallah ta cinye zuciyar shi kawai. Allah ya shiga cikin ta. Da haka zai sanar da shi wani abu zai faru ba. Ina fata an gane, zai hango wani abu wanda shi Annabi Musa Sai Allah sai ka gane wani abu, muƙamin waliyi da annabi. In annabi bai zama waliyi ba, to ko waliyi a nan gurin akwai magana. An gane me nake nufi? Shi sa da yawa annaba suka zama waliyi, wasu kuma sai ga an wasu abu kamusu na annabta. A kula da wani abu, yanzu wasu kan ce ma ai muƙamin annabi waliyi ko muƙamin waliyi yana gaba da annabi wanda ba waliyi. Eh, shi sa a sunayen Allah in kashe Allah annabi ba zai kula ka ba. Na magana nake.
Na'am.
An ba alwali sunansa ne kuma ya ɗauki alwali ya masa saboda wilaya tana gaba da nubuwa in annabi ba wali ba. Yanzu an masa saɓanin hankali ya faɗi, sai ga wani ya siyi wani abu sai ta an zo a gina tafsiri kuma ya wata wannan kisa.
Na'am.
Ai kaza su ce, ai karatun da ya wuce sanin ka. Mu je gaba. Fandalaka hatta idza
ركبا في السفينة.
Laqiya gulaman. Suka zo suka sadu wannan laifin ya wani baya laifi ya kawo. Kawai da ganin wani yaro kawai a kirin ya kama kwakwan yaro zuwa kansa cikin dutse ya kashe.
Na'am.
Dan me za ka kashe yaro tsarkakakke bi gairi nafsin, bai kashe kowa ba? Shi ba sa bani hankali. Da kuma yayi zai ce dama na gaya ma, alam aqul laka innaka lan tastati'a ma'i sabra, ban gaya ma da ba za ka yi abin da ya ji shi ke yanzu an zo ƙarshe in na sake tambayar ka kai tafiya ne.
Na'am.
Ai kama da ikan haƙuri ne, ai mu zai biya. Kuma shine suka zo wani gari ko suka nemi a ƙaryatan.
فانطلقا حتى إذا أتيا استطعما أهلها فأبوا
Ahla qaryatin suka ba su abinci. Sai suka ƙi yadda su kuma su karɓi bakuncin su.
فوجدا فيها جدارا يريد أن ينقض فأقامه.
Sai kuma gashi sun ga a wata katanga rido an ya qabda ko yana ƙoƙarin faɗuwa, fa aqama, wilaya ce ta yake.
فأقامه. Na'am.
Fa aqama ya akai Fakhruddin Razi ce kawai sai ya sa hannu kawai daga ta tsaya. Shi annabi sai a jira Allah ya bar umarni ko da zai yi wannan. Shi kuma kawai yana za su yi ta mata sai ta da ta tsaya. Idan me za ka yi haka?
قال لو شئت لاتخذت عليه.
Ka ce su baka ladama to sai ya ce to hada ya fara ko bai bai. Bari in baka labarin can da ka. Wannan jirgin ruwan da ka ga na fasa, wani sarki ne a cikin ruwan, duk jirgin da ya gani mai kyau sai ya ƙwace shi. Shi kuma wannan da muka wani marayu ne, shi ne abincin su.
Na'am.
In ya ga ya ɓangare ko kaka ba zai iya, an ce wannan sarkin sarkin aljanu. Shi kuma yaron da ya gana kashe iyayensa mutane take, amma in ya girma saboda kyan da yake da shi, su kuma iyayen suna san shi, za su bar hanyar Allah su koma suna bauta a shi sa Allah ya yi sai da ni kuma.
Na'am.
Su kuma wa'ancan da gina tare katangar su sun hana mu abinci, amma na yi musu aikin alkhairi. To wannan ƙasar ta katangar taska ce ta mahaifin yara da ya ajiye a ƙasa. Yake so in sun girma duk wani gini da aka yana da iyaka ba ya yanzu ba. Ko shi kuma wancan aka yi to akwai iyakarsa, sanda zai fada ana so sun gama girma sai kuma zai ba da kafin su girma. Fakhruddin Razi ma nan ya ce kakarsa hawa na bakwai ne. Baban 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 wasu. Hawa na bakwai ne. Allah ya kishi bayansa saboda kirkinsa. Wa kana abuhuma saliha. Shi ne zaka ji ana cewa salahul abai tafqul abna. Jaruwar iyaye tana amfana da yaya.
Na'am.
Ke sa gashi akan shari'a amma yana neman wata shari'a akramakallahu.
Na'am.
Har abada wallahi malam wannan kursin ba zai kare ba tsakanin sufaye da wanda ba sufaye ba, zai taɓa kare ba, saboda su yanzu runa ne bi nurin lahi.
Na'am.
Eh, Ibnu Taymiyya yake cewa wato kar ka dinga shiga gonar su in baka san su ba, sai dai in ka je ka shayar abin da ka sha. Kai da aka ce ma mutum ai wannan ya rubuta Ibnu Rajab al-Hanbali ko a cikin jami'ar wannan Jami'ul Ulum al-Hakam ya kawo a ƙasan wannan hadisin da man adali waliyan Sai da ya kawo kissan wani wali da ya shekara ɗaya bai ci abinci ba, shekara ɗaya bai sha ruwa ba, shekara ɗaya bai sha ruwa bai ci abinci ba. Wanda suke wanda za ka dakta su? Na? Ya ɓoye kowa ne, amma mun san Abdul Qadir Jilani. Shi da Abdul Qadir. Shekara ɗaya baka ta kai ga gwada. To wai da suke kan wannan matsayin da su ne za ka ce wai sai su rayu rayuwa? Ina kallon wani shaki nan a TikTok, za ga wai na koyan waliye, yi ne masu izgili. Wa an ce waliye ba ma Shak Masar Kafir ya ka kissan wani wali da yake tashi sama ko? Shi all his thoughts. Saboda kwakwalwar shi da ti yawa ya. Har za ka ga wani abin ya guga sana ma sai ka yi karkata shi da za ka gaban gaba yake. Ya kuma kasa gane ya rasa wanda zai gaya mana shi. An gama tashi sama gurin waliye wani abu ne, ka je Indiya ka gani. Ba musulmai ba, yan Buddhism ɗin masu jajajen kayan nan, billahi azim suna tashi sama saboda tsabon karewa cikin Allah. Shi doka yake wai wani babban mukami ne wali, kuma dukkan kisoshi a cikin Qur'ani Allah ya baka irin wannan. Yanzu ka ɗauki buraka shugaba inda ta ƙarshen ganin ta take a cikin kafarta na to mu ma ana zaka ce ga irin su Aliyu Tamasini daga Togo zuwa Morocco ta kuɗe ki ko wani ba wani ba ne abu ne. Yanzu kana ɗaukar wayarka, Imam Ali ya dinga cewa ba mai magana da mutane bai dinga wani haka da su haka da su yana ga yana ba dan kada makiya Ali su ci Ali ya tsani ba, da na koyar da ku yadda za ku cire haske daga ruwa. Yana da electricity tun shekara 1000 shi ya san shi. Ya ce hanyoyin sama sun fi sauri fiye da na ƙasa. An rasa me yake nufi, sun fi saurin sadarwa, yana nufin intanet tun wancan lokacin. Da haka yan uwa, lallai in muna buƙatar wannan shiryar da Allah yake nufi, kaga waɗannan mumine ne fa Allah yake magana ko fa hadallahu alladhina amanu lima ikhtalafu fihi min al-haqqi bi idnihi wallahu yahdi man yasha ila siratin mustaqim. To wannan shiryan da ya ce shi kada yake ba da ta, ina take? A yawan zantuka a bakin hanya, a zagin mutane, a kaza? A'a, sai ran da nafsu ta ƙare. Ban ce ka shiga ɗariƙa ba ba yau, amma ka je ka auna kanka ina ne ake samun mafita. In ɗariƙa ce ɗariƙar, an ba ɗariƙa ba to ina ne? Na? An ba ɗariƙa ba ina ne? Allah ya iya mana.
Amin.
Allah ya bar mu da manzo Allah.
Sallallahu alaihi
wasallam. Hadiya za ga wani shugaba.
Sallallahu alaihi
Allah ka yafe mana saboda arzikin Annabi sallallahu alaihi wasallam. Allah ya sa abin da ke karanta ya amfani duniya mai amfani da lahira.
Amin.
Ubangiji Allah ya saka kowa da alkhairi.
Amin.
Allah ta'ala ya bar mu da manzon Allah. Allah ka azurta mu arzikin da babu talauci a cikin shi.
Amin.
Allah ka ɗauka mu da babu kaskanci tare da ita.
Amin.
Allah ka ba mu ilimi, ilimin da babu jahilci a bayan sa.
Amin.
Allah ka ba mu fahimta, fahimta wacce za ta yi mu aiki.
Amin.
Ubangiji Allah ka yadda mu bika. Allah ka yadda mu bika.
Amin.
Allah ka yadda mu bika.
Amin.
Allah ka raba mu da nafsu dukkan hadisi. Allah ka hana mu ganin kai.
Amin.
Hana mu ganin mamakin kai.
Amin.
Ka raba mu da girman kai. Allah ka ɗauki mu da jiji da kai.
Amin. Amin.
Allah ka raba mu da sum'a.
Amin.
Kuriyat da dukkanin abin da ya danganci saboda isar manzon Allah Sallama.
Amin. Sallallahu alaihi wasallam. Amin.
Al'umma duk inda suke masu ya annabi, Allah ta'ala ya sa su ne za su zama jagororin wannan al'umma din baki ɗaya.
Sallallahu alaihi wasallam. Amin.
Saboda arzikin annabi, Allah ka ba su kuɗi, ka ba su mulki, ka ba su gaskiya, ka ba su imani, ka ba su tabbata akan manufa.
Amin.
Duk wanda yake kasuwanci, Allah ya sanya albarka cikin kasuwancinsa. Jiya na ga wani yayi mun wani text, ya ce ana addu'a amma ba a yi musu da suke nesa, yana daga Libya ne. To mutane duk da suke wasu ya adaba duk faɗin duniya duka, ko ina suke, ba mu san su ba, Allah ya san su, ba mu san su ba, Allah ya ga su, ba mu san su ba, Allah ya ji su. Allah ta'ala kake da iko ba wa kowa abin da yake nema na alkhairi. Ubangiji Allah ka sanya musu dukkan albarka cikin rayuwarsu.
Amin.
Duk inda ƴan uwan mu suka fi nema, Ubangiji Allah ka ba su.
Amin.
Allah ka sa nema ya zama rabo saboda arzikin sayyidina Rasulullahi
Amin. Sallallahu alaihi wasallam. Amin. Allahumma.